Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 15 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ba ma gajiyawa kuma ba za mu yi kasala ba wajen ci gaba da roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Kwana tashi yau kusan watanni 6 ƙasa ta tsunduma cikin wani mawuyacin hali wanda sannu a hankali yana yin tasiri a kanta da kuma 'ya'yanta. Sun lura sun kuma ankaro cewa ƙasanmu na fuskantar mawuyacin hali da wannan ƙasa take fuskanta, wanda suka samo asali sakamakon maida ta saniyar ware da ƙasashen duniya suka yi, musamman ma a yammacin Afirka. Nijar tana fama da takunkumai iri-iri. Wannan abin ya sa waɗannan sojoji 'yan kidnapping masu garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, sun ruɗe, sai ɗaukar matakai suke ta yi waɗanda ke ƙara dulmiyar da ƙasarmu cikin halin tagayyara. A cikin waɗannan watanni 6 da yawa sun gano mugun hali ko mugun matsayin da babban dogarin da shugaban ƙasa da telekomankin da ke sarrafa shi suke son su kai ita wannan ƙasa tamu, ko kuma har ma sun riga sun kai ta. A daidai lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi hoɓɓasa, ya yi yunƙurin bunƙasar da tattalin arzikin wannan ƙasa tamu ta hanyar kai ta matsayin daina shan hitsarin wari. To yanzu me ake gani yana nan yana kwaruwa? Shine ruguzar da ita, ruguzar da tattalin arzikinta, tarwatsar da makomar al'ummarta ta hanyar haifar da zaman kashe wando a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. In aka ce zaman kashe wando, to an ce daƙile samar da ayyukan yi. Kowace safiya da maraice ba abin da ake ji sai sanarwowi na an kawo ƙarshen aikin wane ko wance, na an dakatar da ayyukan ma'aikata kala kaza na ma'aikata kaza. Yau waɗanda kenan suna ɗanɗana kuɗarsu daga cikin ma'aikatan da aka maida su 'yan zaman kashe wando da ƙarfi da yaji, wanda sanadiyar haka iyalansu da 'yan uwa da amannan arzikinsu za su ƙara tsunduma cikin halin tagayyara, kasancewar daman ƙasar ta rigai ta shiga mawuyacin hali. A dalilin haka, kiyasi alƙalumma sun nuna cewa sama da mutane kusan 100,000 za su rasa ayyukan nasu sakamakon waɗannan miyagun matakai da babban dogarin kwada shugaban ƙasa da masu ingija suke nan suna yi. Kowa ya gani bayyanar mutumiyar da suka aza a matsayin ministan da ke kula da samar da ayyukan ma'aikata. Ta fito ta yi sanarwar cewa sun dakatar da ayyukan mutanen da yake 'yan kwantarage ne da kuma mutanen da ake cema masu statut spéciaux. A cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar nan, banda ma'aikata na fadar shugaban ƙasa da ma'aikata na fadar firaminista da kuma ma'aikata 'yan kwantarage masu aikin ilmantarwa cewa da mushanni da kuma ma'aikata 'yan kwantarage ɓangaren kiwon lafiya. Amma banda waɗannan rukunai da kenan suna samun tabariki wajen waɗannan 'yan kidnapping na CNSP. To duk wani ɗan kwantaragen da kenan cikin wata ma'aikata ya kwanda sanin cewa ya zama ɗan zaman kashe wando. Har sai yaushe Cani za ya karatun ta natsu ya gano cewa ko banda taɓarɓarewar tattalin arziki, ko banda taɓarɓarewar lamuran tsaro da kenan suna damun wannan ƙasa a cikin birane da ƙauyukanta. Yanzu kuma ga wani babban bala'i Cani ya ƙara jayo ma al'ummar wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ta hanyar samar da 'yan zaman kashe wando, wanda yawansu za a kai 100,000 a ƙasar nan.
Ko baya ga wajen 10,000 da suka rasa ayyukansu a cikin ma'aikatu daban-daban da kamfanoni masu zaman kansu sakamakon taɓarɓarewar lamurran tattalin arziki, saboda ayyuka da dama sun tsaya cik, ba gaba ba baya. Shi ko da an ce zaman kashe wando, to ba abin mamaki ba ne a gani bayyanar wasu sabbin ayyuka, walau waɗanda yake cike suke da ƙasƙasci, walau waɗanda yake ma haramun ne su kwata-kwata. Shin cikin waɗannan mutane wajen 100,000 da za su rasa ayyukan yi, shin nawa za a samu waɗanda za su shiga sabbin ayyuka na maula da bara? Nawa za a samu cikinsu waɗanda za su shiga sabbin ayyuka na 'yan ɗoke-ɗoke, na 'yan sace-sace, ko kuma ma su tsunduma cikin harkokin ta'addanci? Kenan alhaki bisa kan Cani da telekomankin da kenan tana sarrafa shi, kasancewar su suka yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin halin da ta tsinci kanta ciki a daidai wannan lokaci. A wani labari na daban kuma, sakamakon wannan bala'i da fitintunu da babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da telekomankin da ke sarrafa shi, ko da yake batirin da ke da kwai a cikinta tuni sun kumbura, jiran fashewarsu kawai ake yi, suka jayo ma wannan ƙasa taɓarɓarewar al'amarin tsaro, wanda sanadiyar haka muka ga bayyanar wata takarda da ke ɗauke da wata sanarwar cewa za a dakatar da ayyukan koyarwa ko kuma karantarwa har tsawon sa'o'i 48 a cikin gundumar Makalondi, sakamakon karen aikin da ya kwaru na salwantar rayuwar wani malamin makaranta bayan Allah da wasu 'yan ta'adda suka yi makashin gilla bayan tahiya da su da suka yi su biyu da shi da abokin aikin shi, wanda suka kashe shi kilomita guda dab da shigowa gundumar Makalondi, yayin da suka sako ɗayan don ya zo ya kawo labari. Duk da cewar da babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya na cewa ai sun buɗe makarantu sama da 200 cikin jihar Tillabéri. To yau dai da kurma da mai kunne da mai ido da makaho da mai hankali, kai har da ma wanda baya da shi, ya san da babu lahiya a ƙasar nan. Allah ya yarda ya buɗe ƙwaƙwalen 'yan ƙasa waɗanda har yanzu su ba su gane ba, ya buɗe zukatan 'yan ƙasa waɗanda har yanzu suna cikin ruɗani ba su gane inda gizo ke saƙa ba, ya saka imani da tausayi a zukatan al'umma su lura su gane cewa babu sarki sai Allah, babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya sai shi. Su komo daga rikiyar duk wani manakici da kisisina da makirci da ƙulle-ƙulle irin na waɗannan sojoji 'yan kidnapping da wasu mayagurben 'yan siyasa da ke ganin cewa tamkar su dawwamammi ne a saman wannan doron ƙasa. Ba su tsufa, ba su mutuwa, kuma lokacinsu bai ƙarewa ga irin nasu jahilci. Ko a so, ko a ƙiya, wata rana sai mai da kwaɗi, sai labari. Ko ba mutuwa akwai tsufa. Waɗanda suke nan suna ƙulle-ƙulle, suna mirɗe-mirɗe, suna sa mutane daji, suna aikata halaye irin na shaiɗan ta hanyar raba mutane da imaninsu, har an sa da yawa daga cikin mutane sun mance cewa akwai Allah, sun mance girma alkawali, sun mance girman amana, sun mance menene zaman tare. Saboda daudar duniya ana nan ana ta ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Mutane idanunsu sun rihe, a makabce, ba su ji ba su gani, ana musu gafara sa, amma suna cewa su har yanzu ba su ga ƙaho ba. Amma masu iya magana suka ce, wanda ba ya jin bari ya ji koko. Mai rabon shan duka ba ya jin kwaɓa sai ya sha. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.